Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata 3, kashi na 30.
Ya ɗan numfasa kafin ya ce, "Ka gane? Ka yi wani abin da zai ɗauke hankalinka. Engage in activities that require your full attention. Za ka gani in no time za ka mance da ita." Hisham ya ɗan furzar da huci. Idan zuciyata ta kasa karɓar ƙaddara fa, Haidar? Idan na kasa ci gaba fa? Ko dai ba ni da wani future dangane da abin da ya shafi aure ne? Idan hakan shine ƙaddara ta fa? Haidar ya yi shiru cikin sanyin jiki ba tare da ya iya cewa komai ba. Hisham ya yi murmushi mai ciwo. Yi haƙuri, bai kamata in zo ina sanar da kai matsalolina ba. Ka yi tafiya ne don ka rage damuwar da ke kanka. Bai kamata na ƙara maka da wata ba. Anyways, I guess this is life for us. Ba ko da yaushe muke samun abin da muke so ba. Ya ɗan murmusa kafin ya ce, "Bari mu magana aiki. Maybe this will keep me busy." Ya yi magana da gajeren murmushi kafin ya ci gaba. Ya kamata ka dawo haka. Work is getting hampered because you are not here. Komai so yake ya tsaya. An kasan lokaci baya jiran mu. Ya ɗan yi gajeren tsaki. Ka mance hutu nake? Zan je Pennsylvania daga nan. Daga ɗaya ɓangaren Hisham ya girgiza kai. Wai kana nufin hutun naka bai ƙare ba? Ko wani business ɗin kake ne a can US ɗin? Gajeren tsaki ya kuma yi. Ka kira ne don ka bani haushi? Wani kasuwanci kuma? Hisham ya murmusa kaɗan. Alright, fine. Yanzu dai ya kamata ka dawo. Kaga ya kamata mu haɗu gaba ɗaya. Ina nufin our team members. Kaga muna da abubuwa da dama da za mu tattauna a kai. Tsaki ya kuma yi don ya kula da gangan Hisham ke son tunzura shi. Me yasa zai dawo? Me zan dana maka bayan za ka iya shirya Zoom meeting? Hisham ya murmusa kaɗan. Look Haidar, ni da kai duka mun san dawowarka na da muhimmanci. Magana muke akan project ɗin da ba mu taɓa handling babba kamar shi ba. Kuma a matsayinka na wanda ragaman kula da aikin take ƙarƙashinsa, ya kamata a ce ba nan ka ziyarci wajen aikin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Cikin ƙanƙanin lokaci za mu fara. Sannan a kowane lokaci dad ɗinka zai iya dawowa ƙasar nan. Me kake tunani idan ya dawo ya tadda baka nan? Labarin zai canza ne. Sannan duk wani ƙoƙarinmu zai tashi a banza ne. Haidar, ya kamata ka mance da wani yawon buɗe ido da kake a Amerika ka dawo. Ba na karɓar umarni daga gurin Hisham. Mahaifina zai iya ɗaukar duk matakin da ya so, ban damu ba. Yana gama faɗin hakan ya katse kira kafin ya sa kai ya fice cikin huci, sai ka ce Hisham ɗin na ganinsa. Zuciyarsa na masa zafi duk sanda aka ambata masa mahaifinsa. Sunan da duk sanda aka ambata sai ya ji ƙuna a cikin zuciyarsa, kuma a lokaci ɗaya babu yadda ya iya, wannan sunan dai da yake amsawa. Babban kuskuren da mahaifiyarsa ta yi shi ne saka masa sunan wannan mutumin, wanda duk duniya babu wanda ya tsana sama da shi, ko da ya kasance tilan ɗansa. Darin ta fito daga maɓoyarta tana bin bayansa da kallo har ya ɓace wa ganinta. Ta zauna tana ƙoƙarin tantance maganganun da ta ji ya tattauna a cikin waya. A ɓangaren Haidar kuwa, can bakin beach ya je ya zauna, tunanin duniya na damunsa. Ƙiyayyar mahaifinsa ce zalla a cikin zuciyarsa. Lokaci guda maganganun Hisham na dawowa kunyarsa cewa ya kamata ya dawo gida. Sannan idan yana so ya kai mahaifinsa ƙasa, dole ya je ya yi aikin, ko da baya son komawa. Rashin komawarsa na nufin zai iya rasa chance ɗinsa na ƙarshe akan mahaifinsa. Don kamar yadda Hisham ya ce ne, idan har dad ɗinsa ya riga shi koma Najeriya, to fa zai yi replacing ɗinsa da wani ne. Shi kuma ya yi alƙawarin sanya mahaifinsa cinye duk wani kalamai na wulaƙanci da tozarci da ya jima yana yi a kansa. Sannan baya jin zai janye wannan ƙudurin nasa. Gajeren tsaki yana tunanin abin yi. Momi ce ta faɗo a ransa, ya yi scrolling kan sunanta, kamar mai tunanin wani abu. Ya jima sosai akan lambar ta haɗi da ƙura ma sunanta ido. Sai da ya furzar da huci kaɗan don bai da wani option kafin ya yi dialing layin. Sunanta ya fara ambata tana ɗaga wayar kamar da yadda yake yi sanda yana ƙarami. Sai Momi ta ji hawaye ya ciko idonta. Idan ya kira ta da wannan sigar lokacin ƙuruciyarsa, ta kulle shi a ɗaki ne. Taurin zuciyarsa ba zai bari ya roƙe ta ta buɗe shi ba, sai ya ambaci sunanta da wannan siga. Ta yi ƙoƙari ta yi maza ta share hawayenta da suke gangarowa. Haidar, ina ka shiga tsawon sati 2? Me kake nufi da ni, Haidar? Me kake nufi da amaryarka da ke zaman jiran dawowarka sati 2? Shin ka cika alƙawarin da ka ɗaukar min? Da ta ambaci amaryarsa sai ya ji abin ya masa wani bambara kwai. Girgiza kai ya kaɗan. Alƙawarin da na ɗauka miki Momi shine ba zan sake ta ba har sai ta cika wata 3 kamar yadda yake yarjejeniya.
Amma ba miki alƙawarin zama da ita cikin watanni 3 ba. Momi ta zaro ido waje kamar yana ganin ta. Idan bai zo ba, ai babu amfanin auren. Ya zama wofi kenan. Katse shirin ta da faɗin, "A'a Haidar, kar mu fara wannan wasan da kai. I mean, what about the project? Muddin mahaifinka ya riga ka saka kafa a cikin gidan nan, ka san sauran, Haidar. All our effort and sacrifice za su tafi ne a banza. Haidar, ka tuna na kulla auren nan ne don mahaifinka ya amince ya baka project ɗin nan." Katse ta yi da faɗin, "Ban damu da komai ba, Momi." Momi ta miƙe tsaye tana jin zufa na keto mata. Sai muryarta ta soma rawa. "A'a Haidar, Haidar, kar ka ce haka." "Kin san me, Momi? You are too demanding. Eh, na yadda zan auri yarinyar whatsoever da kika kawo saboda in jagoranci aikin. Amma zama tare da ita under same roof, ba miki wannan alƙawarin ba. It's suffocating already da na amince da auren." Momi ta ci gaba da girgiza kai, jin duk sadaukarwar da ta da duk wani ƙoƙarin da take za su tashi a banza, sai ta soma hawaye. "Yanzu da gaske ka haƙura da aikin Aliyu? Me zai faru da ni, Haidar? Me zai faru da nawa auren? Yanzu ba za ka amince da auren wata 3 don ceto auren naka mahaifiyar ba?" Cike da ƙosa yake tattara naman goshinsa. "Ki daina wasan kwaikwayon nan, Momi. Ke ce kika jawo duk wannan a kanki." Cikin kuka Momi ke faɗin, "Haidar, cikin satin nan mahaifinka zai dawo ƙasar nan. Na tabbatar idan har ya riga ka dawowa, za ka dawo ka tadda ba na nan. Idan har ni na haife ka, za ka dawo, Aliyu. Za ka dawo ka ceci aure na kafin mahaifinka ya sauka a ƙasar nan." Tana faɗin hakan ta katse kiran ba tare da ta ji cewarsa ba. Ya limshe idanunsa kaɗan yana tuna mafarkin da ya yi tare da iyayen nasa a kwanakin baya. Ɗan gajeren tsaki ya yi, wani ɓangare na zuciyarsa na faɗa masa mafarki ba gaskiya ba ne. Ya kuma yin gajeren tsaki, zuciyarsa na kuma tunzura shi game da al'amarin iyayen nasa. Me yasa yake jin gaba ɗaya shi bai da wata alƙibla a rayuwarsa? Kamar dai rayuwar tasa a hautsine take. Bai san me yake son yi ba, bai san me yake ji ba. A haka ya miƙe yana tafiya, bai san direction ɗin da zai bi ba. Abuja. Yau Momi mafarki ta Haidar ya dawo suna zaune a falo, kansa kwance akan cinyarta suna hirar ɗa da uwa da basu taɓa irin ta ba. Dan da ta yi wannan mafarkin ta tashi da farin ciki. Ga dukkan alamu shirinta mai tasiri ne akan Haidar ɗin. A ɓangare guda ga Daddy ya mata waya ya sanar da ita nan da kwanaki 2 zuwa 3 zai dawo da izinin Allah. Gaba ɗaya sai take jin kamar lokacin dunkulewa ahalinta ne ya zo, burinta na gab da cika. Tuni ta sa aka yi mata kiran Ummul ta sanar da ita mijinta na nan tafe. Yadda ka san wacce take da tabbacin dawowa Haidar ɗin, ta ɗauko mai gyara na musamman irin nasu na shuwa aka so mai wa Ummul sabon gyara. Wani sabon kula na musamman Mummy ke ba wa Ummul. Hankalin Anisa idan ya dubu ya tashi, ba shiri ta fita ta nufi gidan Selina don ba za ta iya kallon wannan kayan tashin hankalin ba. Ba za ta bari Haidar ya dawo gidan ya cimma Ummul ba. Lina ta dube ta a daƙile. "So da kika taso kika zo nan, me kike so in miki?" Anisa ta ce, "Lina, mu mance komai. Na san ban kyauta ba, amma dole ce ta sa ni ɗaura miki laifin. Da a ce na ɗauki laifin da yanzu bana gida. Ni da bani da wanda zan je wajensa sai ke. Ba za ki iya wofintar da ni ba." Ta ƙarashe tana duban ƙawata ta kamar za ta yi kuka. Lina ta yi shiru na ɗan lokaci kafin ta ce, "Nisa, ba zan aikata ba. Ba zan ƙyale kaina na kuma faɗa tarkonki ba. Ni ba shashasha ba ce." Anisa ta kuma kamo hannayenta. "Ƙawata, please mana. Za mu bari wannan low class ɗin ta shiga tsakaninmu ne? Ta yi magana guda biyu, ba za mu bari ta yi na uku ba. Think! Yanzu idan muka ƙyale ta, ji za ta yi ta yi nasara a kanmu. Kuma ki yi tunani, ba mu taɓa ja da baya ba a faɗa." Lina ta yi shiru kafin ta ce, "Wannan faɗan ki ne, Anisa. Ki tunkara ki kaɗai, kin gane?" Sai kuma ta furzar da huci kaɗan ganin Anisa ta tsare ta da ido. "Shikenan, naji. Me zan samu a matsayin tukuici? Don wannan karar shiri babba za mu yi wanda ba za ta iya tsallakewa ba." Anisa ta jinjina kai tana murmushi. "Idan har kika taimaka min na zama mata Haidar, komai mai sauƙi ne, Lina. Na yi alƙawarin taimaka miki ko da meye ma." Lina ta jinjina kai tana murmushi. "Lokaci yayi da zaki abin da kike tsoro, Anisa." Anisa ta dube ta cikin rashin fahimta. "Kamar yaya?" Lina ta ce, "Babban burinki shine ki bar ganinta. Haka ne?" Anisa ta jinjina kai. "Ƙwarai kuwa." Lina ma ta jinjina kai. "Good. To ki sa ta ɓace ɓacewa ta har abada." Anisa ta kuma girgiza kai. "Amma kamar yaya?" "Kill her, Anisa. Poison her once and for all." Anisa ta zaro ido waje. "A'a Lina, idan shirinmu ya kuma lalacewa fa, kamar dai sauran." Lina ta dube ta. "Anya daga cikin shirya, Anisa?"
Anisa ta dube ta ɗan tsorace, ta ce, "Me zai faru idan bata ci poison ɗin ba?" Lina ta murmusa. "Ba kowane poison bane ake ci, Anisa. Wani shaƙarsa ake a iska. A hankali yake lalata huhu, kafin a ankara sai gawar mutum. Kin ga irin wannan babu wanda zai zarge ki." Ta ƙara shaida murmushi a fuskarta. Anisa ta murmusa. "Yayi, yanzu ya za a yi mu samu?" Lina ma ta kuma murmushi. "Wannan mai sauƙi ne, ki bar min komai a hannuna. Na san kuɗi ba zai zame miki matsala ba." Anisa ta yi ta murna tana mata godiya. Akan haka suka rabu, washe gari suka haɗu a mahaɗa. Lina ta ciro wata 'yar mitsitsiyar kwalba a jakarta ta miƙa Anisa. Hannu na rawa Anisa ta anshi 'yar kwalbar da wani abu mai kaman acid ke ciki. Anisa na juya kwalbar, Lina ke mata bayanin yadda za ta yi amfani da shi. "Cikin turaren da take yawan amfani da shi zaki zuba kaɗan. Muddin tana shaƙar wannan turaren ba za ta wuce kwanaki 3 tana numfashi ba." Anisa ta murmusa, a cikin zuciyarta take faɗin ta zo gidan sauƙi. Dan ta kula Ummul tana yawan shafa turaren humra da ta kai mata a kwanakin baya wanda ta sauya turaren da Momi ta bata da shi. Tabbas za ta zuba mata a ciki. Lina ta dubi Anisa haɗi da gyara zamanta. "A baya na yi tunanin Hajiya Kwaise ba za ta taɓa barin ɗanta ya auri 'yar talaka ba. Na fi tunanin iyayen Haidar za su nema musu aure ne daga babban ahali. Sanannu kuma masu faɗa aji, kamar dai business partners ɗinsu, ko ɗiyar manyan 'yan siyasa, ko dai ɗiyar masu mulki. Amma na sha mamakin yadda ta auri wa ɗanta wannan yarinya." Anisa ta jinjina kai. "Ba ke kaɗai kike mamaki ba, Lina. Shi yasa zuciyata ke tabbatar min akwai wani abu a ƙarƙashin wannan auren. Makauniyar soyayya da Mumi take nuna yarinya nan tafi komai ɗaure min kai. Ko ni nan da nake kamar ‘yarta, sannan mahaifina cikakken ɗan kasuwa. Ban yi zaton za ta bari ɗanta ya kawo mata ni a matsayin surka ba, sanin ko wace ce ita. Na fi zaton za ta tafi nesa ne, sai gashi ta ƙare a ‘yar talaka. Ke da ganin wannan al'amarin kin san akwai lauje cikin naɗi. Kuma ki yarda da ni, na yi rantsuwa sai na binciko abin da ke ɓoye." Lina ta jinjina kai. "Ta haka ne kawai za ki fahimci komai nisa, idan kika kashe yarinya." Anisa ta jinjina kai tana tabbatar da kalaman Lina. Daga bisani godiya ta yi wa ƙawarta ta, suka yi sallama, Lina na faɗin sai ta ji result. Ko da Anisa ta koma gida, cikin hikima da dabara ta zuba wannan guba a cikin turaren Ummul. Ta dawo ɗaki tana murmushin nishaɗi, nan da kwanaki 2 zuwa 3 matsalar ta za ta kau. Sai dai a fidda gawa Ummul daga gida. Dan ta tabbatar wannan karan Ummul ba za ta haye tugunta ba. A fili take furta, "Momi, ki gama duk wani shiri da zaki mata. Haidar gawa amaryarsa kawai zai dawo ya tadda." Tana iya da faɗin hakan ta fashe da dariya. Tun da jirgin su yayi landing a Najeriya, Darin ta rasa sukuni. Ta kula akwai muhimmin abin da yasa suka yanke hutun nasa suka dawo gida Najeriya. To amma rashin sanin makasudin dawowar tasu shi yafi komai ɗaure mata kai. Da fara ta yi zaton project ɗin yasa ya dawo, amma daga bisani ta kula kamar dai abin na da alaƙa da ahalinsa ne, musamman ma mahaifiyarsa. Me yasa da irin aikin da suka tabbatar an yi akan Haidar ɗin da iyayensa kamar bai yi tasiri a tsakaninsa da mahaifiyarsa ba? Kamar dai har yanzu shi ɗin ko dai bai nuna ba, a can ƙasan zuciyarsa yana kwaɗayin ya mata biyayya. Dan ta ga call history ɗinsa a wayarsa shi da mahaifiyarsa. Kuma tun da suka yi wannan magana ya yanke decision ɗin dawowa gida. Tabbas ya zama dole ta koma wajen Dodon Kubuku ta sanar da shi halin da ake ciki. Tana so a yi mata aiki na musamman akan mahaifiyar Haidar, wacce take ji a jikinta ita ɗin nema take ta zame mata barazana. Sannan wannan zuwan da za ta yi ba za ta bari Shado ya sani ba. Aiki ne da za a mata ita kaɗai. Ya kamata ta sa rana ta tafi gida Ilorin don ta ga Dodo Kobuko. Ta ƙara shi tunanin tana kallon fuskar Haidar da ke kwance yana baccin gajiya hanya. Fuskar tasa ta yi fayau kamar wanda bai da wata damuwa. Ta murmusa tana jin zallar ƙaunarsa na bin duk wata jijiya ta jikinta. Ta shafa fuskarsa a hankali, can ƙasan zuciyarta take furta, "Kai nawa ne Haidar, ni kaɗai. Ba zan bari wani ya shigo tsakaninmu ba. Ba Shado ba, kai ba ma ta iyayenka ba. Idan shiga tsakaninku bai yi ba, zan bullo muku ta wata hanyar. Idan ta kama na kashe rai ne ma akan ka zan kashe. Ko da mahaifiyarka ce, dan na kasance da kai zan yi Haidar. Kai ɗin nawa ne, ni kaɗai." Ta ƙarashe tana tsira masa ido. Tun farar safiya take gidan Selina. Ta kasa zaune ta kasa tsaye, zuciyarta ta cika da tsoron abin da zai iya zuwa ya zo. Yau kwanaki 3 kenan da ta zuba poison a cikin turaren Ummul. Ta tabbatar zuwa wannan lokacin komai zai iya faruwa, dan gaba ɗaya ranar ma bata ji ɗuriyar Ummul ba. Ta dubi Lina da ke zaune hankalinta kwance tana kallon American movie. Ta ƙaraso ta zauna kusa da ita, zuciyarta sai tsinkewa take. "Hey, me zai faru yanzu idan ta mutu? Ko kuma ta shirya min wani makircin, tunda kin san makira ce ta gaske?"
Anisa ta tambaya du a tsorace. Lina ta yi murmushi tana jefa popcorn a bakinta. Kin san me, Nisa? Ki daina saurin bada gari. Idan ba haka ba, a banza za ki sa idan wani abu ya same ta a zarge ki. Kuma idan hakan ta kasance, ki yarda da ni, ba zan kawo miki agaji ba. So ki kwantar da hankalinki, ki tashi ki koma gidan, ki tabbatar da abin da ya same ta. Ta ƙarashe tana duban Anisa. Jikin Anisa har lokacin a mace yake, sanin ko wace ce Ummul ɗin, tunda ta tsallake tugunsa har guda biyu. Idan ta tsallake wannan ɗin ma ba abin mamaki ba ne. Babban abin da ya fi bata tsoro shine wannan ya ƙunshi kisan kai, ba kamar sauran ba. Ba ta kuma cewa komai ba sai zama da ta yi a gefe tana ci gaba da tunanin abin yi. Dan tsoronta ɗaya, ji take kamar idan ta koma gida Ummul za ta kama ta. Reshe zai juye da mujiya kamar dai koyaushe. Da kyar ta iya tashi ta yi wa Lina sallama ta nufo gida, jikinta duk a mace. Daga can nesa ta tsaya tana hangen sashen Ummul, amma bata shiga ba, da har lokacin zuciyarta bata daina bugawa ba. Da sauri sauri ta nufi nata ɗakin tana tambayar masu aiki ko Ummul ta shigo. Nan wata mai aiki ta sanar da ita bata ga shigowarta ba. Da haka Anisa ta nufi ɗaki duk a tsorace. Tana shiga ma kwanciya ta akan gado. Ta sanar da mai aikin ko momi ta neme ta, ta ce mata ta kwanta ba ta jin daɗi. Kwanciyarta kaɗan ta hango mota baƙa ƙirar Mercedes G-Wagon. Gaban ta yi wani irin tsinkewa, don wannan mota ta san ta Haidar ce. Yaushe ya dawo? Da gaske shi ne a ciki? Ko dai idonta ne ke mata gizo? Da gaske Haidar ne ya dawo? Take ta ji wani irin jiri na neman ka da ita lokacin da ta duro daga kan gado, ta isa jikin windo a guje don ta tabbatar wa idonta. Shi ɗin ne dai, ya yi kyau kamar dai koyaushe. Gani ta ma ya ƙara wani irin kwarjini. A hankali ta furta, "Haidar, me ya dawo da kai? Me yasa ba za ka jira ta cika ba? Me yasa za ka dawo yanzu?" Jita tana son sanin halin da Ummul ke ciki kafin Haidar ɗin ya cin mata. Da sauri ta fito daga ɗakin, sai kuma ta ja ta tsaya kamar wacce ta tuna wani abu, zuciya tana kuma bugawa. A hankali ta koma baya ta zauna, zuciyarta bata daina bugawa ba. A ɓangaren Haidar kuwa, tsaye ya hango mahaifiyarsa a gaban tsohon hotonsa wanda aka yi tun yana ƙaramin yaro ɗan shekara 10, wanda bayan shi baya tunanin suna da wani family picture tare. Hawaye take tana shafa hoton. A lokaci guda ta ci gaba da furta, "Kawai ina son rayuwarka ta inganta ne. Na san dai ni ban kasance uwa ta gari a gare ka ba. Amma dan Allah ka bani wannan dama, Haidar. Ka bani dama na gyara kurakuran da na yi a baya, just this once." Kuka hana ta ci gaba da magana. Dan kau da fuskarsa ya cike da kosawa, dan ya san hakan ba zai wuce ɗaya daga cikin acting ɗinta ba. Ya san ba zai wuce ta hangi motarsa ne ko kuma ta ji shigowarsa shine ta zo gaban hotonsa take wannan wasan kwaikwayon nata dan kawai ta kama zuciyarsa. "Nice performance, mommy. Na riga na iso. Ina tsammanin wasan kwaikwayon ya ƙare." Ya faɗi yana ƙarasa shigowa falon. Momi ta jiyo cike da mamaki tana dubansa, ta kuma matsaka idanta, sai ta ji murmushi na zuwa fuskarta. "Haidar ɗana," ta furta cikin rawan murya, hawaye ba su daina mata ambaliya ba. Sai ta isa da sauri ta rungume shi, kukanta na ƙaruwa. Tsam ta riƙe shi a jikinta. Tana hawaye take furta, "Na sani, dama na san zaka dawo. Zaka zo zuwa ga ahalinka. Na san zaka dawo gare mu, Haidar. Na san ba za ka bani kunya ba, saboda kai ɗin ɗana ne." Dusan batun da take jinta kawai yake, don ji yake ta cika masa kunne. Ya yi ƙoƙarin cire ta daga jikinsa da ƙarfin gaske. "Kar ki yi wa hakan saɓanin fahimta, momi. Idan na dawo, na dawo ne kawai saboda project ɗin, amma ba saboda ke ba ko wani ƙudurinki." Ya faɗi yana duban mahaifiyar tasa da ke tsaye a gabansa tana kuka cikin sanyin jiki. Momi ta jinjina kai. "Duk da haka Haidar, na ji daɗi da ka dawo saboda project ɗin. Na fi kowa farin cikin dawowarka. Matarka tana nan tana jiran ka, Aliyu. Ta jira ka na tsawon makonni 2." Bata kai aya ba suka so matsin kayo hayaniyar wata 'yar aikin gidan tana ihu tana kiran Momi. Gaba ɗaya Haidar da Momi suka jiyo a sandare, mai aikin ta shigo tana haki. A nesa da hayaniyar ta sa ta fitowa ba shiri ta tare mai aikin tana tambaya ta me ke faruwa ta shigo haka tana ihu. Cikin haki take sanar da su ta shiga kai abinci section ɗin Ummul Khairi, amma ta tada ita a kwance kamar mara numfashi. Momi da ta ji batun a bazata ta yi saurin ƙarasowa tana jijjiga mai aikin tana tambaya ta me take cewa. Mai aikin ta kuma nanata abin da ta ce. Ba shiri Momi ta fice ba tare da ta bi ta kan kowa a cikinsu ba ta nufi sashen Haidar. Yayin da Anisa ta ji kamar an yaye mata duka damuwarta. Daga ƙarshe dai burinta ya cika. Yadda Momi ta ga Ummul kwance a ƙasa kamar mara numfashi sai ya kuma gigita ta. Ta shiga jijjiga ta tana ambatan sunanta. Miƙewa ta cikin kuka tana faɗin ina ma'aikatan gidan su kira mata ambulance.
Amma kafin ta yi wani aune sai ganin Haidar ta ya cicciɓi Ummul ya nufi motarsa da ita, yana cewa Anisa ta buɗe masa bayan motar. Momi ta biyo bayansa cikin sauri har lokacin tana hawaye. Jikin Anisa duk ya mace ganin Haidar ya ɗauki kucakan nan ya saka ta a mota, har ma ce mata yake ta buɗe masa motar. Kan uba, to wallahi ka ɗauki wofi, domin kuwa fanko ce a wajen, gawa ce babu rai. Ta faɗi a cikin zuciyarta. Momi ce ta shiga bayan mota, ta ɗora kan Ummul akan cinyarta, yayin da Anisa ta yi maza ta shiga gaban mota Haidar da ke tuƙi. Yayin da hankalin Momi ya tashi dole ta baka tausayi. Don kuka take da gaske tana faɗin Ummul ta tashi, kar ta tafi ta bar su, ga mijinta ya dawo gare ta. Daga Anisa har Haidar ɗin sambatun Momi ya cika musu kunnuwa. Allah Allah suke a isa asibitin ko sa huta da sambatunta. Kai jama'a, wannan Ummul Khair na ganin rayuwa. Inda nisan kwana in ta rayu sai ta ba da labari. A'a, a duk cikin abubuwan da ke faruwa da ita babu wanda ta siya wa kanta, duk jefa ta ake a ciki. Wata ƙaddara dai Allah na tuba, sai dai kawai mutum ya ce alhamdulillah. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har.